Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu na shirya zan je wani ƙauyen Maiduguri. Akwai wani ƙauyen da muke gina masallacin Juma'a. Duk wanda suke bibiye mu a social media za ga akwai wani ƙauye wanda muke gina masallacin Juma'a cikin ƙauyukan garin Maiduguri. Wata baiwar Allah ne ta ɗauki nauyin a gina musu masallacin Juma'a, kuma ni nake monitoring ɗin aikin. Muna sayan kaya da waɗansu abubuwa muna kai musu. Yanzu alhamdulillah an kusa a kammala masallacin. So yanzu na shirya zan tafi kenan. Pastor Umar Yusuf ya kira ni a waya. So mun yi wata magana da shi. Shi ya na ce bari in yi bidiyo in nuna muku inda muke concealing ɗin kanmu in za mu shiga wa'insu wurare. Pastor Umar Yusuf ya kira ni a waya yanzu, ya ce ya ga bidiyon da na yi akan Yahaya Masussuka, gaskiya bai ji daɗin bidiyon nan ba. Ya ce, "Ashaka, ban ji daɗin bidiyon nan ba, don Allah Ashaka a dinga sassautawa, a dinga girmama manya, a dinga tattausa kalami. Ka ɗuɗɗura Yahaya Masussuka ashar." Haka Pastor Umar ya gaya min. He na ce, "To Pastor Umar Yusuf, maganganun da Yahaya Masussuka ya faɗa a kaina ka ji su?" Ya ce ya ji su. Na ce yanzu kamar Yahaya Masussuka ya fito ya ce duk mutanen da ake musuluntarwa ƙarya ne. Wallahi ina faɗa haka ya ce kai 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 kai, ya ce abin da bai kyauta ba, ya ce kuma zan kira shi in mar nasiha. Haka Pastor Umar Yusuf ya faɗa. Ya ce zan kira shi in mar nasiha, wannan maganar da ya faɗa ba daidai ba ne. Lalacewa ta kai lalacewa. Yanzu Pastor Umar Yusuf ne zai kira Yahaya Masussuka mar nasiha? Ko Kiristoci babu wanda ya taɓa yin bidiyo ya ƙaryata musuluntar da mutanen da suke da saboda sun san gaskiya ne. Sai wanda daga cikin musulmai, saboda muna da bambancin aƙida ko fahimta da kai, ka fito kana kwanɗara ƙarya kuma kana wai aka mai kai shugaba ne na wata al'umma. Na ga Abbas Kankiya ya yi bidiyo yana wasu maganganu, bari in gaya muku, wai ka ɗura ashar, wannan ya sauka layin ilimi. To dama na ce bai sauka layin ilimi ba. Ko an gaya ma ni ustaz ne? Ni ba ustaz ba ne, bari in gaya maka wata magana ko. Ai Baban Chinedu da aka yi hira da shi, shi Baban Chinedu, ai kuka ya fashe da shi. Zuciya na baka shi yasa ni kuma na yi bidiyon na daddanna masa ashar, na ce kuma zan ci uwarsa, kuma na rantse da Allah, bari ku je yan Qur'anun. Idan Yahaya Masussuka bai fita daga layin mu ba, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, na mar abun da yafi wannan. Ka fita daga layin mu. Ka ce mu daina da'awa, ina ruwanka da da'awar mu? Kai da ka zaɓi ka zauna a falonka, ka dinga da'awar ka kana yaɗawa. Mu kuma muka zaɓi muna shiga ƙauyuka, muna risking rayuwarmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kwanaki na faɗa. Na wuce na je banki. Ina ga da kwana 2 'yan Boko Haram suka kashe mutum wajen 70 a Darajamel. Na wuce hanyar Chibok da safe, da yamma 'yan Boko Haram suka tare hanya. Na bar Konduga, aka yi attacking ɗin 222, aka kashe sojoji, aka kashe CO su. Wurin da nake kwana an shiga an kashe sojoji a cikin wayannan wuraren. Wannan ba shine irin da'awan da muke ta yi a hanyar ƙauyukan Maidugurin nan. Kai yanzu ko kashe ka za a yi, Yahaya Masussuka. Yanzu ko kashe ka za ka iya zuwa Dambuwa? Za ka iya zuwa? Amma mu yi risking, yi risking rayuwata. Kana idan kana cewa wai neman kai yanzu wani kuɗi za a baka shiga wannan wuraren da muke shiga? Dutse ɗaya, na rantse da Allah, muna awa 1 da wani abu muna hawan dutse. Idan kuɗi za mu nema mu rasa inda za mu na neman kuɗi hanyar shiga wayannan duwatsu, muna risking rayuwar mu. Mu shiga har cikin Kemeru, har cikin ƙauyukan Nijar ta jeji, ba wai ta abu nan ba. Shi yanzu Baban Chinedu ya bar fim, ya bar waƙa, duk tsiyarka dai ka san waƙa, wallahi tallahi wannan me wani kuɗi me ake barwa a da'awa? Yanzu rabuwar mu da mu nemi taimako a wannan da'awan, ina ga tun kafin sallah da za mu je ƙauyenci, yanzu wajen wata 4 da muka nemi taimakon da muke zamu masu 1,000, 2,000 da suke taimaka, mun nemi taimako a foundation din mu zamu 600,000, 700,000, shi ne fa taimakon da ake nema. Na rantse da Allah, a wannan sallar da ta wuce kadai Baban Chinedu ya kashe fiye da miliyan 1 a gidan shi, gidan shi biyu, matar shi ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna, fiye da miliyan 1 kashe a wannan sallan kadai. Taimakon nawa ake ba a somi da kake wani surutan banza? Kuɗin ma da ake samu taimakon ba sa isan mu, bari in gaya ma in maka sanya, ba sa isan mu mu ci abinci, mu kama hotel, mu sa mai a motocin mu. Motan Baban Chinedu katuwar jeep ne, daga Abuja zuwa nan ka san man nawa take sha zuwa da komawa? Ka zo kana faɗan maganganun banza, maganganun wofi, wai wai ku je ku nemi sana'a. Sannan magana da su Kiristocin ba sa shiga ƙauyukan ko ba sa neman taimakon. Shi Pastor Umar Yusuf Yusuf ɗin, ka je ka bidiyon shi, wani bidiyo ne ba sa sa account number?
Muhammad Muhammad Mamman Mamman ba bidiyon da yake wanda ba sa account number. Me yasa baka ce su su da neman taimako ba hemu? Sannan wannan a ce ba arna yake wa aiki ba. Na rantse da Allah, wannan mutumin, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan Kiristoci yake wa aiki, dan matsiyaciya. Kiristoci yake wa aiki. Su Kiristoci ba sa neman taimako, me yasa baka yi magana akan su ba hemu? Su ya ulawal imam ga sunan, kowane bidiyo ya sa account number. Muhammad Muhammad Bishara dole shi ba su Umar ba bidiyon da ba sa sa account number suna neman taimako, amma ba laifi bane. Kwanaki mun je na yi bidiyo wani ƙauye a Kemeru, Kiristoci suka je suka mayar da yan ƙauyen Fulani, ko sabis babu a ƙauyen nan. Muka je muka musu da'awa, duk suka dawo musulunci. Amma saboda tsinanne ne kai yaya masu, wallahi ba zan daina tsine maka albarka ba. Duk wanda zai soki wannan da'awa da muke na shiga ƙauyuka, Allah ya tsine mar albarka. Na rantsa da Allah ba musulunci bane a gabanka. Yanzu wannan ƙauyen da Kiristoci suka je suka mai da su Kirista na Fulani, ba sabis, inda ba mu je ba har yanzu suna Christianity. Amma saboda tsinanne ne kai, ka ce wai mu zauna a wuri ɗaya mu yi musa a social media. Ƙauyukan da an gaya maka akwai sabis ne? Saboda ɗan matsiyaciya ne kai. Sannan su Kiristoci suna neman taimako, baka soke su ba, he mu kake soka. Me yasa baka ne soki Kiristoci ba? Yanzu kada yana so fa ya kashe tasirin da'awar mu, mutane su daina taimaka mana. A fahimtar shi an daina taimaka mana za mu daina, saboda yana bakin cikin mutanen da ake musulunta ba a ƙauyuka. Abin da ka ganewa, haɗuwar mu da Baban Chinedu muka buɗe wannan foundation na Interfaith. Tun kan mu haɗu Baban Chinedu, kai tun ina gidan soja, ni na fi shekara 10 ina da a wannan, kuma ni nake sponsoring ɗin kaina. Kuma na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in duk duniya za su daina taimaka mana, na rantse da Allah wannan da'awar ba za ta tsaya ba, ko za ka mutu. Saboda haka yan Ƙur'anin ku ji, Yahaya Masussuka shugaban ku ne, shi ne ya fito ya yi ƙarya, ya ce mutanen da muke musulunta a ƙarya ne, ya kawo hujjan da yake nuna mutanen da muke musulunta a ƙarya ne. Sannan mu yanzu mun daina shiga ƙauyuka muna musuluntar da mutane, su kuma Kiristoci su dinga shiga. Kaga which mean kana so duk ƴan ƙauyukan nan kenan kar su gane addinin su zama Kiristoci. Idan ba tsinanne bane kai Yahaya Masussuka, duk malamin Najeriya babu wanda ke sukan da'awar mu, da 'yan ɗariƙa kai da 'yan Shi'a, kowa suna taimaka mana saboda sun zama muna kira da zuwa ga musulunci. Amma kai kaɗai ne, saboda tsinanne ne kai, ba musulunci bane a gaban kai kaɗai zaka zo kana sukan da'awar nan. To bari ku ji, ku 'yan Ƙur'aniyun, ku ce wa Yahaya Masussuka fita daga layin wannan, ba layin da zai shiga bane. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ko zaka iya ka je ku ta rikici da su Sheikh Kabiru Gombe kaza kamar suka zuba ka zuka kana kwana, amma billahi allazi wannan layin da ka shigo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba layin da zaka yi nasara bane. Tsara ka je ka zauna a falon ka ta da'awar ka, mu ba mu soke ka ba. Kai da ka zauna a falon ka kake da'awa, mu zaka soka? Da da'awar mu da taka, wacce tafi kama da ta annabawan Allah? Annabawan Allah a falon suka zauna suka yi da'awa, ko kuma yawo suke gari gari suna da'awa? Musulunci tallan shi ake yi. Sannan maganar neman taimako, Qur'ani bai ce a nemi taimako ba? Ayoyi nawa a Qur'ani inda Allah yake maganar neman taimako? Annabi Muhammad bai nemi taimako ba? Sabon manzon Allah da Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya address din su, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Me suka yi? Ba taimako addini suka yi da dukiyoyin suka samu wannan matsayin ba? Ayoyi nawa suke magana akan taimako, masu dukiya su taimaka da addini? Amma saboda tsinanne ne, matsiyaci, dan matsiyaciya ne kai, za ka fito kana gaya mana wai mu daina yawo mu zauna a wuri ɗaya. Wato mu daina yawo mu zauna a wuri ɗaya, su kuma Kiristoci su ta shiga ƙauyuka suna ta mayar da mutane Kirista saboda abin da kake so kenan. Saboda haka wallahi tallahi ƙarya kake, billahi lazi. Kuma ga ya hamu suka fita daga wannan, idan kuma ba haka ba, billahi lazi la ilaha.